Sweetheart, ya kamata ka tashi daga wannan barcin da kake ta faman yi ba.
Wai 9 yayi?
9 ya ma wuce.
Gaba ɗaya ban ma san lokaci ya ƙware ba haka. Yau kuma hijabi ke jin sawa?
Na yi sallah ne fa, yanzu na idar da sallah ba jimawa ba.
Gaskiya ne, ya kamata ni ma in tashi.
Ya kamata kai ma ka tashi ka je ka yi wanka sai ka yi taka sallah ko?
Eh wallahi koma.
Ka yi breakfast. Sai ka yi shirin tafiya unguwar naka ko ka fasa tafiya?
Ah, na manta fa.
Ka mu je sai na maka wankan ko?
Haba, kullum ke kike mun. Yau ai ya kamata in hutar da ke.
Ko?
Yi mana.
Da gaske ke?
To ai ki je ki shirya breakfast kafin fito wanka.
Ok, yau dai an hutar da ni kenan.
Kin san yadda nake jin sanki a cikin raina kuwa?
Ya yi kyau, a koda yaushe soyayyarka ƙara hauhawa take a cikin zuciya na sakamakon wanda nake so shi na samu. Kana matuƙar bani kulawa.
Na gode ma Allah da ya sa na same ki a matsayin matata. Bayan na shirya na yi komai da komai, akwai wani surprise da zan miki.
Da gaske?
Ko wani surprise mai kyau.
Shi yasa nake ƙara ƙaunar ka. Sai ya yi kyau. A'a. Mai gida kenan, sannu da fitowa, har an je an yi wankan kenan.
Wai kina nufin har kin gama breakfast ɗin kin zo kuma kina ta gyara hula, ke da ba namiji ba? Ina kika iya gyara hula?
Tashin kai. Idan ban yi maka ba wa zan mawa? Ka ji wata magana a gurinka. Ni gaskiya ba na son irin wannan.
Ai ni ban so ina wahalar da ke ne da yawa, kin biya ta. Kin ga
Idan ban yi maka ba a duniyar nan yanzu wa zan yi wa? Ya yi kyau to.
Good.
Mai gida, yau ga kayan da na zaɓar maka wanda kayan da zaka sa ka fita da shi sakamakon kaga ya yi match da kalan kayan jikina ko?
Ai kar ki damu gimbiya, duk zaɓin da kika mun shine zaɓi. Ni fa ban da wani zaɓi da ya wuce naki. Kuma na san duk abin da zaki zaɓa mun mai kyau ne.
Ya yi kyau to, yanzu ga kayan da na zaɓar maka sai ka sa sakamakon a kowane lokaci idan na tuna tafiyanka kaga ma za ka bar ni a cikin kewa. Yanzu dai tafiyanka kwana nawa ne za ka yi ma to?
Kawai just kwana 2 zan yi. Amma ke da zan barki a gida ba fa tare za mu tafi ba, dan mun yi too much menene amfanin shi to?
Ah, yana kawai da amfani. Idan ka sa kayan nan ko kai idan ka tafi za ka ce Allah sarki my wife, kalan kayan nan fa ta saka na tafi na barta a cikin gidanta. Hakan ni ma zan riƙa tunawa da kai.
Gaskiya ne wannan. Na ji daɗi sosai wallahi.
Ya yi kyau ko?
Kai.
Kai, wannan kyau haka? To ya kyau. Yanzu dai ka zo ka sa kayan sai ka je ka yi break ko?
Shi yasa nake alfahari da ke a matsayin matata. Na ji daɗin kasancewarki sosai. Allah na gode maka da ka zaɓa min mata ta gari. Gaskiya.
A koda yaushe Allah shi ne abun godiya. A kowane lokaci ina gode wa Allah sakamakon da ya bani kai a matsayin miji na gari. Gaskiya zan yi missing ɗinka fiye da yadda baka tunani.
Ni kaina zan yi missing ɗinki. Sai nake jin kamar kar in yi tafiyar nan wallahi.
Ba inda za ni, dole ne haƙuri kai tafiya. Ina so samu ne gaskiya kar ka tafiya. Saboda zan zauna cikin kewa. Gashi babu mai tama ni fira a gidan nan, ni kaɗai ne.
Kar ki damu, ko da yaushe ina tare da ke, ko bana nan zuciyoyinmu suna tare.
To yayi kyau. Gaskiya fa ka yi kyau mai gidana. Amma sai dai ina baƙin ciki.
Baƙin cikin me?
Saboda za ka fito wata daga kwalliyanka, ni kuma gaskiyar magana ba na son wata mace ta kalle ka ko da sau ɗaya ne.
Sai dai su su kalle ni amma ni ba zan kalle su ba.
Ka rufe idanuwanka da zuciyarka ka taimaka wa rayuwata, kar ka kalli wata ƴa mace.
Ai ni duka matan duniya maza a maza nake kallon su. Ke kaɗai nake kallo a matsayin mace wadda zan kalla har hankali na ya tashi ko wani abu. In dai ni ne baki da matsala da wannan abu. Zan kula miki da kaina. Ki ƙaddara kamar muna tare. Ke ni fa iya gangar jikina ce ta tafi amma zuciyata da ruhina tana tare da ke.
Shi yasa nake matuƙar alfahari da kai da na yi dacen mai gida.
Ni ma ina matuƙar alfahari da ke da na yi dacen mata. Allah ya dawwamar mana da farin ciki.
Amin mai gidana. Mu je kai breakfast, kaga lokaci yana ƙurewa ko?
To amma sai in sha ni kaɗai?
Na riga ni na yi break ɗina, kar ka damu. Yanzu ina buƙatar kai ka sha ka ci ka ƙoshi. Saboda ba na son yunwa ya kama ni.
Amma wannan wani irin biredi ne haka mai masifan daɗi?
Fantasiya ne, biredin yana da masifan daɗi fiye da yadda baka tunani.
Wow! Tunda nake ban taɓa shan shayi mai daɗin wannan ba.
Wannan wani irin shayi ne haka mai mugun daɗi?
Abin sirri ne, kuma sirrin daga gare ka yake.
Ko dai daga gare ki?
Ka yadda cewar sirrin daga gare ka ne.
Shikenan.
Faɗi mana.
Allah ya miki albarka.
Amin. Na haɗu ba.
Ke ma kina na yi dace samun ki a matsayin matata.
Kana matuƙar nishaɗantar da ni. Idan ka tafi gaskiya zan yi matuƙar kewarka sosai ba kaɗan ba.
Ke ni fa tafiyar nan da zan yi ke ke kallon ta a kwana 2, amma ni jin ta nake kamar shekara 2.
Zan yi matuƙar kewanka fiye da yadda baka tunani.
Sai na fi kewanki.
Yanzu Suleiman baya nan, ya riga ya wuce ya tafi Kano. Kai ma kuma yanzu gashi za ka yi tafiya. Za ka bar ni a gida ni kaɗai. Me kake so na yi ne?
Kawai zan dinga kiran ki a koda yaushe. Ai kina nesa da idanuwata ne, amma kina kusa da zuciya. Wannan wani irin turare ne haka mai masifan ƙamshi da daɗi?
Ƙamshin ka ne, ƙamshin daga gare ka yake, ba daga turaren ba ne.
Ya za a ki ce daga jiki ni ya isa in yi wannan ƙamshin?
Sai na gaya maka sirri ne, akwai wani ɓoyayyen sirri da yake gare ka. Sirrin daga gare ka ne.
Kullum dai kina koɗa ni, kina ƙara koranta ni, ban san me yasa ba.
Saboda kai ne na ƙasan cikin zuciyata. Kai heartbeat ɗina ne. Idan ba kai ba lallai na iya rayuwa ba.
Haka kamar ni ma idan ba ke ba zan iya rayuwa ba. Ina mugun son ki sosai, ina ƙaunar ki.
Ni na san cewa na fi ka abin da nake ji a cikin zuciyata kai baka jin sa. Kuma gashi ba saboda baka damu da ni ba ma tafiya za ka yi ka bar ni.
Ba wai ban damu da ke ba, na damu da ke matuƙa. Ina son ki sosai amma ba yadda zan yi.
So shi kenan. Baby, ka ce za ka gaya min wata magana, gashi kuma har kana shirin tafiya baka gaya min ita ba.
Zan gaya miki yanzu, mantawa ma ne shaf wallahi.
Ina sauraron ka.
My love, ki yi haƙuri, ba zan iya zama da ke ba. Na sake ki saki uku.
Ya kaga kwalliyar tawa? Ina fatan ne ta yi maka kyau.
Ƙwarai ko kin yi kyau.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya za ka ji a ranka?
Ai ba namijin da zai kalli wannan kyakkyawar surar taki bai yaba ba.
Wasu da lafiya cikin dare haka?
Eh, lafiya lau yaya, daman zuwa nan ɗauki magani.
Ƙarfe 2 yanzu saura fa. Abin da ke so da ke shine ki shiga ɗaki na, akwai ƙaramin ruwa, ki buɗe sai ki ɗauki really extra sai ki sha.
To ai na riga na warke ma.
Kamar da kin warke kuma.
Ai ni ganin ka kaɗai da na ya sa na warke.
Akwai magana a zuciyar yarinya.
Na ji an ce Abdul ya zo ko?
Eh, ya zo, har ya ma wuce.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Na daɗe ina jin ƙishirwa har na tsawon shekara ɗaya.
A gaskiya mijinki ya yi dacen mata, ko in ce amini na ya yi dacen kyakkyawan mata kamar ki. Wallahi Husna, Allah ya jarabce ni da sanki. A dalilin zuwa na gidan nan akai akai kawai saboda in ganki ne.
Idan na ce ina so ka mallaka min kanka, ya za ka ji a ranka?
Tafiya ce take so ta kama ni, ko in ce ta kama ni. Dan akalla tafiyar za ta ebe ni wajen wata 3.
Wata 3 ne zai yi tsayi, amma tafiyan ka ai ba wani abu ba ne ba.
Kada ki ce kin yadda in tafi.
Ai ba zan hana ka tafiya. Kawai kewanka ne sosai zan yi a zuciya.
Gaskiya ne.
Sannan ki da fitowa.
Kai ma sannu.
Ina ga ko ba a gaya miki na zo ba ne ko kuma baki ga miss call ɗina ba, ina kiran ki baki ɗauka ba.
Na san da zuwanka.
Ni ban damu ba. Ba awa ɗaya ba ko sama da kwana ɗaya ko sati ɗaya zan iya zaunawa ina jiran ki.
Ka san abin da ake kira da iska na wahalar da mai kayan kara? To shi kake yi.
Doctor, yanzu haka ciki ne da ni na tsawon wata 3. Kuma wallahi idan iyayena suka sani ina cikin babban tashin hankali. Babana babban malami ne, wallahi suna iya korina a gidansu.
To amma ke garin ya haka ta faru?
Sanadin su, kuma wallahi tallahi daga wannan ba zan ƙara ba.
Dakata da Allah. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina zuwa ofis ɗina. Ki tashi mana!
Sanadin.
Kar ki ƙara ganin ki a ofis ɗina. Sannan kar ki ƙara bibiya ta a duk inda nake.
Akwai wani attajiri mai kuɗi, hamshaƙin mai kuɗi da na haɗu da shi. Yana da buƙatar jariri sabon haihuwa. To mun yi magana da shi, mun daddala magana akan zai ba da naira miliyan 10.
Wannan babban zunubi ne. A ɗau ɗan wani aba wani.
Ya Habib.
Kanuwa ta ce yau a ofis da rana tsaka haka?
Ya Habib. Idan na ce ina son kafa.
Sanadin so ke taɓan zuciya.